Lokacin da ya shiga ofis, a maganar kuɗin fansa za a daina, kuma abu ne wanda ya zo a daidai lokacin da a yanzu haka akwai ɗaruruwan mutane da suke hannun 'yan bindigar nan a daji. To kaga ina ganin shi shugaban ƙasa, bisa ga shawarar da zai bashi, a kasancewar ma dalilin ɗauko shi da aka bashi wannan kujera, kuma duka 'yan ƙasa suke murna, ana ganin yana da ƙwarewa da gogewar da zai iya ba mara kunya. To sai a gwada a ga hikimar da zai yi yanzu ya fara karɓo waɗanda suke hannunsu kafin a ga kuma yadda zai daƙile amma karɓo ɗin a sake ɗaukan wasu, ballantana ma a ce a kai kuɗi ko kuma za a karɓo su ba tare da an kai kuɗi ba.
Cikin maganganun Kamala Haruna, ka yi maganan tattauna da aka yi da Sheikh Gumi. Sheikh Gumi yana ta maganan sulhun nan, Malam Haruna. Kuma sulhun nan shi an ba shi dama da jami'an tsaro sun shiga cikin dazuzzukan nan, har ya iya samun wasu daga cikin nasarori da ya samu a wancan lokacin. Duk da cewa ya yi ikirarin cewa tun da gwamnati ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, ya sa gabaki ɗaya tsame hannunsu daga tattauna da su. To shi Sheikh Gumi da yake ta maganan sulhun nan, yake ta insisting akan maganan. Wai wani irin sulhu yake so? To madalla, masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu na Zauren Dimokuraɗiyya. Shirin da ke tattauna batutuwan siyasa nan cikin gida Najeriya, amma da tsallake wani lokaci shirin yakan waiwayi al'amarin yau da kullum ma. Sunana Shabu Abdullahi, tare da ni akwai
Haruna Ibrahim Nasara.
Malam Haruna, barka da shigowa cikin zauren.
Barka, Malam Sha'ibu.
To kamar kullum ya kamata al'umma su fahimci cewa wannan shiri da muke ba ra'ayinmu ba ne. Muna zuwa ne da maudu'i mu tattauna, mu fashin baki, mu ba da references akan abubuwan da suka faru, sa'annan kuma mu tattauna, sa'annan Malam Haruna Nasara kuma ya ce wani abu a matsayin shi na ɗan jarida mai sharhi. Malam Haruna, yau ya kamata mu kalli tunda shi sabon ministan tsaro Christopher Musa ya shiga ofishi, to ya kamata mu duba babban batu da ya magana a kai na cewa shi a lokacin jagorancinsa ba za a biya kuɗin fansa ba. Ya ce duk yadda za a yi za su yi amfani da dabaru da tsare-tsaren na ƙwarewa ɓangaren aikin soji da tsaro na ƙasa su karɓo su ko kuma su dakatar da, ko mun ce su daƙile duka wasu sha'anin matsalolin tsaro a faɗin ƙasar nan. Na san ka bibi batun, ya za ka kalli sha'anin tsaro a ce babu harkar kuɗin fansa?
To
a wannan fuska kenan. Kuma idan mun nutsa cikin shirin za mu kalli sharhin babban malamin addinin musulunci game da batun dai rashin biyan kuɗin fansa.
To idan ka ɗauki wannan batu da shi Janar Christopher Mai Murabus ya yi a zauren majalisar dokoki ta ƙasa a ɓangaren sanatoci lokacin da ya je a tantance shi, a batu ne wanda yake akwai ƙarfafa gwiwa, kuma da yawa mutane sun ji daɗin waɗannan kalaman nashi a matsayin shi na sabon ministan tsaro, wanda ya sha alwashin a duk lokacin da ya shiga ofis batun biyan kuɗin fansa za a ƙaurace ma wannan. To amma sai dai ya gindaya wasu buƙatu wanda yake cewa dole in ana so a samu ingantaccen tsaro dole ne sai an aiwatar da su. Shine batun samun bayanai ko rumbun bayanai na dukkan al'amuran da suka shafi 'yan ƙasa, waɗanda za su haɗa da asusunsu na banki, da kuma gwamnoni kansu dole sai sun daina ma'amala ko zaman sulhu ko wani al'amari makamancin haka da 'yan bindigar nan, matuƙar ana so a samu magance wannan matsala. To sannan batun cewa ba za a biya kuɗin fansa ba abu ne wanda iyalan da 'yan uwansu ke hannun waɗannan mutane dole ne a sa su cikin ruɗu da kuma tunanin to meye zai faru ko kuma ya za a yi a halin yanzu da 'yan uwansu suke. Domin ai tun ba yanzu ba akwai waɗanda ke ganin cewa shi kanshi kuɗin fansan nan ya kamata a ce gwamnati ke biya ta riƙa karɓo ma mutane 'yan uwansu, domin a batun samar da tsaro da walwala ga 'yan ƙasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da kundin dokar ƙasa ta tanadar, kuma nauyi ne akan kowace irin gwamnati. To kaga babu dalilin da za a ce a kama ɗan uwan mutum a ce sai ya sai da kaddarorin shi ya je ya kai, wani lokacin ma a kai kuɗin kuma su kashe wanda suka kama. Kuma a ƙarshe a ga an waye gari an gansu suna goga gemu da gemu da gwamnoni ko shugabanni da sunan cewa an zo sulhu. To kaga wannan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci in har hakan za ta yi. Sannan abu na biyu, kamar bayanin da shi shehin malami Dr. Ahmad Gumi ya yi cewa a je a dawo dai sulhun shine mafita, kuma abu ne wanda yake a ƙasashen da suka ci gaba suka fi Najeriya ma wannan abun duk inda ta yi ƙamari dole ana dawowa a hau tebur domin a yi sulhu don a shawo kan irin matsala irin wannan. To.
Bambancin na Najeriya akan wannan batun sulhu da wasu ƙasashe, a yawancin 'yan tawayen wasu ƙasashe ko 'yan ta'addan can suna da manufar abin da yasa suke yi da dalilansu, kuma yakan kasance idan da gwamnati suke zai zama da gwamnatin suke, idan kuma tsakanin ƙabila da ƙabila ne su kaga zai zama rikici ne na ƙabilanci wanda kowanne idan an tashi sulhun za a zauna a teburin sulhu a yayyafa ma abin ruwa, a kowa ya aje makamin shi. To amma bambancin namu na nan na Najeriya, za ka ga wasu mutane ne 'yan tsiraru suka ware kansu a daji suke kama mutane ana ba su kuɗin fansa da kuma da sunan cewar an cutar da su ne, mai yiwuwa hukuma a baya ba a ba su ababen more rayuwa kama daga asibitoci, makarantu da sauransu ba. To amma kuma mutanen da suke kamawa su kansu gwamnatin bata sama musu irin waɗannan ababen more rayuwar ba, kuma tare da su gaba ɗaya suke zama a dazuzzukan, sai dai kawai su sun ɗauki makamai ne sun hana ɗaya ɓangaren ya samu 'yancin zama lafiya da sunan cewar suna rikici da gwamnati ne. Sannan kuma idan an zo zaman irin wannan sulhun, za ka ga sun zo gurin sulhun da ƙarfin gwiwarsu da makamansu, a ce an yi sulhu sun gindaya wasu sharuɗa wanda kuma za su koma da makaman nasu. To ina ganin idan har sulhun za a yi, ya kamata daga lokacin da aka ce an yi sulhu, to makaman da ke hannunsu sai su fito da su su hannanta ma gwamnati a irin waɗannan makaman. Sannan shi kuma batun da Christopher Musa ya yi na batun a cewar yanzu maganar ba biyan kuɗin sulhu, ba biyan kuɗi na batun karɓo mutum, za a daina wannan a lokacinsa. To za mu yi mai fatan alheri mu ga haka. To amma sai dai kamar yadda masana harkokin tsaron ke faɗi, a ofishin ministan tsaro ofis ne wanda yake ba shi da ƙarfin da ake tunani ta ɓangaren tsaro, ta duk da ana ganin shi tsohon soja ne, a ofishi ne kawai wanda wasu ayyuka ne zai yi, domin waɗannan jagororin da ke jagoran ƙasa, musamman ma da yake shi ya riƙe muƙamin babban hafsan tsaro na ƙasa wato CDS da Chief of Army Staff wato babban kwamandan sojojin ƙasa da na ruwa da na sama, sukan isar da saƙonsu kai tsaye ne da shugaban ƙasa, wanda ko shi lokacin shi ya san haka ake yi. Kuma dan kana ministan tsaro akwai abubuwan da waɗannan mutanen da suke dangantaka da al'amuran suka shafi tsaro ba lallai ba ne kai zaka ba su umarni su bi, saboda shugaban ƙasa kamar yadda yake a dokar Najeriya shine shugaban rundunonin tsaro duka na Najeriya, ba ministan tsaro ba ne. Kai naka ƙila wasu abubuwa ne na gudanar da shugabanci da mulki zaka gudanar, suna buƙatar kaza, za a yi kaza, za a yi kaza ƙarƙashin ma'aikatar ka a yi. Amma wasu abubuwan da suka shafi ayyukan da za su yi, kamar yadda masana tsaro suke bayani, haƙƙi ne wanda ya shafi shugaban ƙasa ne kawai zai ba da umarnin ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. To sai dai wannan ƙudurin nashi ƙila ya ba shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara cewa to daga yanzu ba a buƙatar a biya kuɗin fansa duk wanda aka kamo, ga dabarbarun da za a bi, kuma a sanya dokar hana su gwamnonin mu'amala da 'yan ta'addan. Ƙila shi shugaban ƙasa in ya gamsu da wannan ya ba sojojin umarnin ko izinin aiwatar da aikin da ƙila zai iya kawo ƙarshen waɗannan abubuwan. Amma shi a matsayin shi na ministan tsaro yana da iya aikin da zai yi, ba yana da 'yancin da zai sa sojoji su je su aiwatar da wani abu bisa ga shi umarnin karan kanshi na ministan tsaro.
Malam Haruna, amma ni a nawa tunanin, shin dama akwai wata dubara da za a iya magance matsalolin tsaron nan da suka rage a kwakwalen shi Christopher Musa wanda bai aiwatar da su a lokacin yana shugaban soji ba, sai da ya kwaɓe wato kayan sarki yanzu ya zo karɓi muƙamin minista, kake tunanin zai iya samar da wannan? Bari mu je mu dawo, mun dawo kuma sai ka ɗora mana akan haka. To masu kallon mu, idan yanzu ka kunna, muna cikin zauren ne ni da Malam Haruna, inda muke tattaunawa kuma muke fashin baki game da sabon ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya, wanda ya shiga ofishi bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da shi. Bari mu dan tsayar mun dawo sai mu ɗora.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
To madalla, barkanmu da dawowa. Malam Haruna, kafin mu tafi ina ga maka, shin akwai wata raguwar dabara ne dama da shi Janar Christopher Musa ya adana wanda bai baza ta ba a cikin sha'anin tsaron ƙasar nan, Wanda ake ganin yanzu da aka dawo aka bashi muƙamin minista zai shigar da shi don ganin cewa an magance matsalolin tsaron nan.
Eh to, za a iya cewa akwai, domin kaga ai a wancan lokacin shi babban kwamanda ne na hafsoshin tsaro, duk da yana ganin shugaba kai tsaye, amma kar ka manta yana da ministan tsaro a lokacin, akwai kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro.
Insha Allah.
Mai yiwuwa wasu abubuwan idan an yi za a iya rushe su, tunda shugaban ƙasa ne zai ba da umarnin a yi abin. Yanzu a matsayin shi na wanda ya riƙe wancan muƙami na rundunonin tsaron Najeriya, kuma a matsayin shi na ministan tsaro a yanzu, wanda kuma duk ɗan Najeriya ya san jagorancin da aka gudanar kafin zuwan shi, akwai ra'ayoyin sulhun nan da yawa wanda kuma yana tasiri a cikin waɗanda ke kusa da shugaban ƙasan. Yanzu tun da shi ya zo da wannan shirin na ba sulhu, kaga abin da za a bashi shine a ga ira gudun ruwan shi da kuma gudun irin rawar da zai taka dangane da wannan bayani da ya yi na cewa daga lokacin da ya shiga ofis maganar kuɗin fansa za a daina, kuma abu ne wanda ya zo a daidai lokacin da a yanzu haka akwai ɗaruruwan mutane da suke hannun 'yan bindigar nan a daji. To kaga ina ganin shi shugaban ƙasa, bisa ga shawarar da zai bashi, a kasancewar ma dalilin ɗauko shi da aka bashi wannan kujera kuma duka 'yan ƙasa suke murna, ana ganin yana da ƙwarewa da gogewar da zai iya ba mara kunya. To sai a gwada a ga hikimar da zai yi yanzu ya fara karɓo waɗanda suke hannunsu kafin a ga kuma yadda zai daƙile amma karɓo ɗin a sake ɗaukan wasu, ballantana ma a ce a kai kuɗi ko kuma za a karɓo su ba tare da an kai kuɗi ba.
Cikin maganganun Kamala Haruna, ka yi maganan tattauna da aka yi da Sheikh Gumi. Sheikh Gumi yana ta maganan sulhun nan, Malam Haruna. Kuma sulhun nan shi an ba shi dama da jami'an tsaro sun shiga cikin dazuzzukan nan, har ya iya samun wasu daga cikin nasarori da ya samu a wancan lokacin. Duk da cewa ya yi ikirarin cewa tun da gwamnati ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, ya sa gabaki ɗaya tsame hannunsu daga tattauna da su. To shi Sheikh Gumi da yake ta maganan sulhun nan, yake ta insisting akan maganan sulhun. Wai wani irin sulhu yake so a yi? Ya yi maganar cewar, na saurare shi, na kalle shi, yana cewa ya kamata ne a zo gabaki ɗaya. Ban gane a zo gaba ɗaya ba. Shin dama 'yan ta'addan nan suna da wata santa ce wanda gabaki ɗaya kowa ya san kowa, kowa ya san wanda ke ɗauke ɗauken nan, kowanne ya san inda za a ga wani ko yaya? Sannan kuma ya zargi ƙasashen waje wanda sun fi Najeriya kuɗi, sun fi su makamai, su ne suke mara ma wa'innan 'yan ta'addan baya, wanda yana cewa irin makamai, ƙazaman makaman da su 'yan ta'addan nan suke riƙe da su, jami'an tsaron Najeriya ma ba su riƙe da su. To amma wani shi yadda Sheikh Gumi ke ta maganar sulhun nan, al'ummar Najeriya wani lokaci ba sa iya fahimtar sa akan maganar sulhun nan, Malam Haruna. To ban san kai a taka fahimtar wai wanda irin maganar sulhu shi Sheikh Gumi ke ta insisting har yanzu bayan a wancan matsalolin tsaron nan gabaki ɗaya ba.
To yanzu ka san maganar sulhu ko rashin sulhu magana ce wadda a baya an tattauna komai shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an ga irin yadda ya je ya zauna domin roƙonsu, domin zama da su. To amma ka san matsalar shi, musamman ma waɗannan 'yan bindiga da muke da su, musamman namu na nan arewacin ƙasar nan, mutane ne waɗanda ba maga ko da ma sun ce a zo a yi sulhun ko a zauna, sai ka kalli waɗanne irin mutane ne, a wace rayuwa yanzu suka jefa kansu. Ban manta lokacin da aka yi sulhun nan Birnin Gwari, ina ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗiba muka je aka zauna da su. Su kansu in ka gansu, saboda irin zama da suka yi a daji da irin miyagun ƙwayoyin da suke mu'amala da su, sun canza daga kamannin mutane sun koma kaman wasu abu daban.
Wasu dabbobi.
To kaga a taƙaice, ka ce ka yi sulhu da mutumin da shi kanshi an jirkita tunanin shi da ƙwaƙwalwar shi ya koma wani abu daban. In akwai buƙatar gwamnati za ta yi sulhu da mutanen nan, to dole sai dai ta yi wani tsari wanda ko ta kwashe su daga dajin ta kawo su wani guri da za a sa su a tafi da tsara rayuwarsu, a fito da su daga tunanin da suke a da, a mai da su ma su zama mutane kamar daidai da sauran mutane, ko kuma in can za a ɗebi wanda za su yi aiki da su, a zaunar da su ana nuna musu yadda rayuwa take, domin an canza tunanin wasu daga cikinsu sun zama kamar ma a su ba mutane ba ne. To kaga idan ka kalli wannan batun sulhun da ake, in ba wannan za a yi ba, to wani abu ne daban. Sannan kuma wannan batu da ake cewa a zo a yi sulhu da su, kamar da shi Dr. Ahmad ya dage cewa sulhun nan ne, to an dai ga irin wasu da suka shiga inuwar shi da sunan sulhun nan, da irin zarge-zargen da aka ga cewa ya biyo bayan Shi abin da ya ƙoƙarin yi tsakanin shi da Allah da wasu da suke ƙoƙarin shiga rigar shi da sunan sulhun, kuma abin da suke ta bayan fage da irin yadda rayuwarsu ta canza ɗan lokaci bisa ga irin wannan. So waɗannan abubuwan sun sa zargi da yawa, ko da gwamnatin ta ce ba ta ba da kuɗi, duba ga yadda rayuwar waɗanda aka ɗan liƙa su a gefe ake ganin ta canza, ake ganin akwai a wani abu a cikin wannan al'amarin. To saboda haka idan har za a magance wannan abin, ya kamata dai a yi duk mai yiwuwa in sulhun ya zama sulhun ne, a karɓo makaman a hannunsu su zauna lafiya da kowa. In ƙarfin za a sa, a sa ƙarfi a murƙushe su, ya san cewa gwamnati ta fi ƙarfin kowa, ya zama an warware wannan matsala.
Malam Haruna, idan ka kalli batun sulhun nan, ka sani na sani, duka jagororin da ake tafiya da su ɓangaren sulhun nan sun sani mun sani ba a karɓar wa'innan muggan makaman da 'yan ta'addan nan suke fashi da makaman da suke kashe mutane, su wulaƙanta su, su tashe su, su tarwatsa su yi abin da suke so. Dama ba su da wata sana'a. Ka zo ka yi sulhu, ka zo ka ce me sulhu? Sulhu ka daina kashe mutane. To in dai har kai ka yarda wannan kashe-kashen ka daina, to ka ba da makamin mu da mutum. Kuma Malam Haruna, ya kamata mu kalli shin wa'inda aka ayyukan ta'addancin nan a baya, aka kashe musu mutane, aka wulaƙanta su, aka tashe su daga ƙauyukunsu, aka raba su da dukiyoyinsu, to kenan wa'innan 'yan ta'addan sun fi su gata kenan. Su ana ta maganar sulhu, ba ma a maganar su makomansu, ba a maganar mai gwamnati za ta musu ta girmama su, ta kyautata rayuwarsu. Amma an hangi gwamnati ta sami 'yan ta'addan nan, ta killace su, ta sake musu tunani, ta sa su a makaranta, har tana ƙoƙarin ba su jari. Amma saboda yanayin lokaci, Malam Haruna, ina ganin wani lokacin mun shigo cikin zauren sai mu tattauna akan haka. To masu kallon mu, saboda yanayin lokaci, zauren yana da faɗi sosai saboda batutuwa ne na sha'anin tsaro musamman a nan cikin gida Najeriya. Ina ganin a wannan lokacin za mu tsahirta zuwa wani lokacin Allah mai kowa mai komai ya sada mu da ku, sai mu ƙara faɗaɗa shirin. Suna na Sha'ibu Abdullahi, a madadin shugaban gidan talabijin da Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, a tare da ni akwai To nake cewa sai an jima ku idan Allah mai kowa mai komai ya sake sada.
Haruna Ibrahim Nasara.